Sugar Mummies kashi na uku. Ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Zee Mama! Dukkansu mata ukun suka ɗauki shewar kiran sunanta gami da haɗa hannu suka tafa. Gaskiya na faɗi, mu shirya mu fita, mu je mu kama hotel, mu san yanzu ba mu da maza, mu yi ƙara'in sosai. Haba, zama a gida ba miji ba ƙwaƙƙwaran kwarto? Ai gwara ai ba zai yiwu ba. Wuuu, Allah ya bar mana ke Zee baby. Kina wuta a ci uwar sabada. Duk miƙewa suka yi suka fara shiri cikin dogayen riguna fitted gown masu jikin roba roba roba. Kowa ta ɗauki matsakaicin akwatin kayanta ta watsa kaya three set. Zimama ta saka cover shoe mai asalin tsini, ta malla malfa hat a saman gashin kanta da ya sauko har gadon baya. Ita kuma Zuli Iron Lady ta matse cikin riga da skirt, ta kafa ɗaurin gwaggwaranta, ta manna ƙatoton baƙin tabarau. Sai ta ukunsu Karima Madam, bayan fitted gown ɗin da ta saka pickup ta manna a kanta, ta shafa jan baki. Leɓe ya ɗauki sheƙi. Haka suka ja akwatunansu suna yauƙi suka fito compound ɗin gidan. Direba yana zuwa da mai gadi akan dogon bencinsu suna shan rake suna sauraron rediyo ɗinsu, sai jin ƙaran takalma suka yi ana gangaro da akwatuna. Malam Lawan mai gadi kallon talla direba ya yi ya ɗan murmusa, "To fa ga iyayen gidan naka, yau dai ina ganin tafiya za ku yi." Ha ha ha, wallahi kullum na fita da tsofaffin kilakin nan sai na ci dariya. Mutane duk kuna hararan 60 amma kun mai da kanku 'yan yara. Wannan lalacewa ina za ki da mu? Bushewa da dariya Malam Lawal yayi. Je ka kar su balbale ka yanzun nan, in ka dawo ma zanta. Miƙewa Talla yayi ya kwasa da gudu gurin parking spot ɗinsu gaban ɗirkekiyar motar su ƙirar Prado. Ya maza ya kunna motar ya bubbuɗe ta ya ciro towel a cikin boot ya karkaɗe seat ɗin again. Daidai nan suka ƙaraso gaban motar, kowa ta coke da akwatinta a gaba. "Barkanku da fitowa iyayen gidana." Bai jira amsar su ba, ya ɗeba akwatunan ya zuba a boot. Zimama mayyar gaban mota nan ta buɗe ta shiga, Zuli da Karima Madam suka shiga baya. Sai da ya fita gidan gaba ɗaya zai halkwalta ya juya ya kalle su. "Ranku ya daɗe, ina muka nufa?" "Eh, ka kai mu hotel mafi kyau da kasan matan birni da mazan yayi suna zuwa. Let's catch some fun," a cewar Zuli. Ita dai shegiyar gayin Karima Madam bata ce komai ba, don ita ba ajinsu ba ce, kawai tana biye musu ne tana tatsa aljihunsu. Suna shiga, Zuli ta yi musu booking ɗakuna, suka ajiye jakunkunansu. Karima Madam sauya kayanta ta yi zuwa wando bum short, rabin cinya da 'yar fitilar riga. Ta tsiyaya Star ɗin da ta sa aka kawo mata cikin odansu a cikin glass cup tana sipping wisely. Ta ganta ta kanga waya a kunne tana magana a nutse. "My daughter, ina ina kina ina ban ganki ba." "Mommy, mommy, mommy shiga, wallahi mun shiga wani lecture ne, amma za mu fito nan da one hour. Ina nan ma zan tawo maki da new babes." "Da gaske kike? Ba na son kwailaye fa. Ina son wanda za su tara min gajiya sosai ni da kyau. Ina son wanda za su tara min gajiya sosai a sosa ni da kyau." "Mommy, baki da matsala, yarinyar a tsare ne, ke dai kawai in mun zo ki jika mu da 'ya'yan banki, shine zai riƙe miki su. Don alhazan birni sun buɗe musu ido. Ina gaya miki, amma fa sun iya cin duri ba ƙarya." Lashe leɓanta ta yi, ta wani ja baki tana shan yaji, tana lumshe ido. "Wayyo Allah daɗi. Na ƙosa my baby, ku same ni a jiya hotel room 12. Ba na son African time please." Tana magana tana ɗage rigarta tana shafa ƙasan maranta, tana wani irin miƙa kamar mai jin barci. "My mommy, my sugar, muna nan tawowa, sai kin zo my daughter." Ta wulla mata kiss ta cikin wayar. Sai ta gama wayar ta ƙara ɗaukan cup ɗin giya ɗinta ta kora. Ta ɗago limsassun idanunta ta kalli Zimama da Zuli da suke dannan sakwara da miyar egusi. Ya sha ɓomo da beef namansa. "Guys, na kira mana zafafan 'yan mata da za su zo su taya mu enjoying life ɗinmu, don haka ku shirya, suna nan tahowa nan da awa guda." Zimama turo baki ta yi, "Gaskiya yau ina so ne in ciyu sosai, ba na son mace tana saka mun yatsu ba baya taɓo min makwaran daɗi. Bari ni in je in nemo shege mai dogon sanda ya zuzzungura min al'amura in ji daɗi na. In ya so, in ya gama in yi till down da 'yan matan naki.
Fashewa da dariya suka yi, well till down kamar wacce ta je party. Ke ma fa za a yi bara uba da ke in kika samu sanin gari. A'a fa, bari ni in ci zamani na, daga duniya sai Abuja. Kuɗi an mutu an bar mun, in ban musu cin fata-fata ba wasu banzaye ne za su ci. Kina da gaskiyar ki yan mata na, ku ji daɗin ku. Karima madam ta faɗa tana daɗa kwarara mata gwiwa. Tana saukowa suka gama cin swallow ɗin da suka ƙara jin sun yi nauyi, kowa ta je ta sheƙo wanka, suka bulbula turare, kowa ta aza malafa a kai kamar ƙanwar Elizabeth. To mu je, mun miƙe ƙafa, zaki bi mu ne ko ana nan ana fama da kayan maye? Walai Karima ta yi da ido. Baƙi na suna hanya, sai kun dawo. Tafiya suke suna yarfa hannu. They are so old a wajen, kowace fuskarta da manya-manyan tafarau. San ba su iya ganin abu daga nesa, amma a haka ji suke ba wani shege. Ta bayan otal ɗin suka kewaya, da yake rana ne, take ba kowa wajen. Swimming pool ɗin, "Wow, ga rafin bature," cewar Zimama. Ke, swimming pool sunan shi, ko za mu shiga ne mu ɗan yi iyo? Ko? To ya ake yi? Ni ma dai ban iya ba. Bari mu tsahirta, in za mu samu wanda ya iya sai ya koya mana. Suna nan tsaye sai ga wani matashi fari da shi ɗan kyala-kyala bai da jiki. Ya gingima Bluetooth aka yana tafiya yana kwambo. Cikin yauƙi suka tunkare sa. Hi handsome. Tsayawa ya yana kallon su. Sannu ko? Oh, farm boy. Muna ɗan so mu swimming ne a can, mun ganka kayi kalan yan birni. Ni suna na Abu, amma zaka iya kira na da Zimama. Ga ƙawata kuma Zulai, zaka iya kiranta da Iron Lady. Tafa hannu yayi, "Wow, nice meeting you, lovely. Ni kuma suna na Kwara Daɗi." Ya miƙa musu hannu don su gaisa. Waigawa suka yi suka kalli junansu suka tafa kamar 'yan matan amare. Wow, ka ji wani suna dai, Kwara Daɗi. Lallai na fito a sa'a. Dama ni ko da na ganka lange-lange ɗin nan na san za ka yi babban inji. Murmushi ya yi irin na shahararrun maza. Yana ɗan kautar da kai kamar mai jin kunya. A sakalce ce, "Wayyo, harka da manya akwai daɗi. Kin ga har sun gane ni, wallahi har kun sa na ji kunyar ku." A'a Ƙura Daɗi, kar ka yi mana baƙin ciki mana. Ai sai mu jo ne da kai mu ma ka ƙure mana daɗin. Bakin pool ya kai su, ya tuɓa kayansa, yana nuna musu ta yadda ake shiga zuwa yadda ake iyo ɗin. Sai da ya tabbatar sun gane sannan ya fito yana kallon su. To wa za ta fara? Kai dai ka fara. Bai dogon gardama ba, a bakin wajen da suke tsaye. Bai bi ta inda ake takawa a shiga ba, kawai suka ga yayi tsalle ya tunjuma ya fara iyo. Tafi suka rafka masa da hannu raf raf raf. Iyo yake yi yana watso musu ruwa yana nuna Inna Abu da yatsa irin ta biyo shi su yi tare ɗin nan. Zimama jikinta har mazari yake yi, ta ƙosa ta burge ita ma. A yanda take kuwa har da malfar kanta ta daka tsalle ta tunjima cikin ruwan. Habawa, tana fadawa ta saki nauyinta. Jiri ya fara ɗibanta, ta soma rintsewa, malfar kanta ta yo sama tana yawo a saman ruwa. Ahmad kuwa yana fita gidan wayar Fauza ya shigo wayarsa, yana kallon screen ɗin sai da gabansa ya faɗi. Sai da ya yi ƙoƙari ya yi kokawa da ƙirjinsa, kana ya ɗaga ya saita kansa. Hello my, yes love, ya jikinka? Lanƙwashe murya ya yi, love, akwai ciwo amma ana jarumtar maza. How was the football? Taɓa baki ta yi, ina ta lafiyar ka, wa yake ta wani game? Ai ina ji ban samun ki a waya. Kasa sukuni ne a 360 na wuto airport. Ruɗewa yayi ya fara inda inda. No, na fa warke, ki yi zaman ki ba sai kin dawo ba. Bad luck. To karewa a jirgi na kalli game ɗin nan and so fortunate mun 3-0, amma ba za a yi celebrating da ni ba. Yanzu haka mun shigo Japan, zaka iya zuwa ka ɗauke ni ko in biyo taxi. Zaro ido yayi waje ya fara rawar baki. Love, are you kidding? Wasa kuma? Lafiyarka ta fiye mun komai, love. Cire wayar yayi a kunnensa yana ƙara kallon screen ɗin wayar tasa. Tabbas namban ta na Japan ne ba na England ba. Wani iska mai zafi ya hure shi kenan, on my way. Yana jin ta ta ɗaga numfashi alamar za ta yi magana, ya yi maza ya katse wayar. Samun gefen hanya ya yi ya kashe wayar yana tunanin mafita. Shikenan ba zai sake cin Nuratu ba kenan, kai ina. Yana isa airport ɗin reception ya wuce yana waige-waige. Ganin ba mai kama da ita yasa ya wuce har terminal ɗin filin jirgin, daidai jirgin Sposa na daidaita kansa a sararin filin wajen. Taɓa baki ya yi daidai sanda aka buɗe ƙofar jirgin Lufthansa. Yana tsaye har ta fito ta cin masa, runguma ta masa mai kyau. Oyoyo my world, na yi kewarka sosai.
Zare ta a jikinsa ya yi, "Kin san dai ban da lafiya, mu je mota ko?" Ga lalatai da baki cikin mamaki, amma shi bai ma san tana yi ba, ya yi gaba abinsa. A mota ta same sa, ya kunna tana yana shirin yana jiran shigowarta. Tana shiga ya tada suka tafi. Ta tsargu sosai, sai dai da yake yana da wayo, haka ta yi ta hillatanta sai da ya saki jiki da ita suka fara hira. Sam ya manta da damuwar kewar Nuratu da zai yi, suka koma shagalinsu, tana fatsa masa yadda ƙwallon ya tafi. Zimama kuwa flat ta yi a cikin ruwa, hannayenta kaɗai ake iya hangowa suna walwali a sama, tana aniyar nutsewa gaba ɗaya. Ihu Zulu ta fasa tana kururuwan neman ɗauki. Hakan ya yi alatin ma'aikatan da suke kula da pool ɗin da sauri suka ɗauko lifebuoy, abin da ake kama abin nan da ke kama da tayan keke an cika sa da iska. Suka ɗaura mai igiya suka wulla a cikin ruwan. Haka ya sarƙafo hannunta, wasu kuma suka fada cikin ruwansu. Ƙwara daɗi suka cicciɓo ta muguwa aka jawo waje. A bakin gaɓan aka ajiye ta, ana danna mata cikin ta, ruwa yana fita ta hanci da baki. Da yake ta sha ruwa sosai, ba nan da nan ta wartsake ta miƙe tana zazzara ido. Nan da nan drawing services ɗin suka ba ta wam kaya ta saka. Zulai da ƙwara daɗi suka kamo ta zuwa ɗakin su. Karima madam na kishingiɗa, 'yan matanta na mata tausa, sai dai suka ji an turo ƙofa. "A gyara, a gyara, a shigo da ita, bismillah." Wani juyi Karima madam ta yi tana wawuran hula ta maka a tsakiyar kai. Ta watsa hannayenta duka a ƙirji ta doke su da ƙarfin gaske. "Lafiya?" Abinda Karima madam ta fara tambaya kenan cikin tashin hankali. Daidai nan sanda aka shigo da Zimama, wallahi nutsewa ta yi a ruwa, Allah ne ya tsaga tana da rabon shan ruwa. Komawa ta yi ta zauna tana lumshe ido. "Wash, kar ki so ki ji firgitan da na yi da na ji ana a gyara a shigo da ita, na ɗauka gawa za a shigo da shi wallahi." "Allah sarki, to ba gawa ba ne, Abu ce, kin ji ko? Wato har fatan mutuwa kike min, ke ce nan zaki mutu ki bar ni. Allah dai ya ba da haƙuri. Garin yaya a swimming pool ne din ne kika faɗa?" Ta tambaye ta suna gintsa dariya ita da 'yan matanta. Kuka daɗi kam bakin ƙofa ya dogare tun da ya kyalla ido ya ga manyan cinyoyi, ya ji ransa ya biya, da sauri ya miyar mukut. Wani kaya sai amale, kaga cinyarsa maganin mai haɗama, abin da yake rayawa a ransa kenan. Ware ido zai mama ta yi, "Ni dai an bar min ƙofa na bako na a waje. Ka ji ƙura daɗi, shigo ciki." Sai sannan suka lura da shi. A tare Karima madam da 'yan matanta suka haɗa baki wajen cewa ƙura daɗi kuma kamar wani ɗan bori. Ji yanda yake raba ido kamar ɗan daudu. Daga masa hannu yayi. "A'a bayan Allah, kar ku tujara ni daga taimako. Hajiyar Allah, Allah ya ƙara lafiya, na yi nan." Sidik Abu ta miƙe kamar ba mai jinya ba. "Ina za ka? Ai kafa na kafar ka. Ka ji, ka yi haƙuri." Ta bi bayan shi tana rarrashin shi. Ita ma Zulai miƙewa ta za ta bi bayan su. "Ke ma wannan jaririn zaki bi? Ke Karima, wannan da kike gani da ganin sa kwakwara ne. Ni ma gwara na je a kaikaya min, kar a yi babu ni." To fa. Zimama da Zulai suna fita suka bushe da dariya. Gidadawa kawai. "Kin ji dauta, ja mu je," ta yi magana tana kwaɓa bomshop ɗin jikinta. Matsakaiciyar budurwar da gani da kina ganin ta kin ga 'yar Islamiyya. A ɗeba ba ta wuce 21 years ba. Ta ninke zumbulelen hijabin ta har ƙasa, ta ɗaura jakanta a saman kansa. Sai ga ta da wasu shaiɗanun kaya kamar mai shirin tarbar miji. Kallon abokanta ta yi, "Zakiya, bari mu fara da Hajiya kafin su dawo." Ba su ce mata komai ba, duk su biyun sun tasa tukunyar shisha a gaba sai zuƙa suke yi. Hayaƙi na tuttuɗo musu har ta kunne. Zuwa ta yi gaban Hajiyar. Ta saka hannuwanta a tsakanin cinyoyinta, ta saita gefe da gefe, ta maka ma gefen cinyar dukan wasa. Wani nishi Madam Karima ta saki da sauri ta gwala cinyoyinta, sai ga tafkeken duri mai ɗauke da kwantaccen gashi yayi narai-narai da alamun zufa-zufa a kafan mahaɗin gashin. Yatsunta biyar ta maka akan faffaɗan durin nata, sannan ta gangara da yatsanta na tsakiya cikin VJ ɗin. Aiko tana jefawa ta ji ya lume a cikin wani dausayi mai ruwan gaske ga ɗumi. Takalkali ta shiga yi da yatsarta tana motsa shi da sauri da sauri. Ji ta yi kamar ta soka yatsanta a wani irin lambu ma'abocin danshin ruwa mai lulluɓe da ciyawa. Sosai gashin VJ ɗinta ya ƙara mata wani jin ƙaimi wajen tafiya. Ci gaba ta yi da soka yatsu biyu tana cikin durinta, tana ɗan ɗago babban yatsanta sama tana shafo saman kaciyarta.
Wani gantsarewa Karima ta yi da sauri ta riƙe hannun. "Daughter, wayyo daughter, daɗi, ah, wash." Janye hannunta ta yi ciki. Janye hannunta ciki ta yi a hankali, ta luma yatsan da ta ciro daga tsuliyarta. Ta saka a baki tana tsotsa. Haka ta kafe Karima da ido. Ta dare kan cinyarta ta zauna. Ta janye rigar Hajiyar, ta cire musu manya-manyan nonuwan ta ƙosassu suka zubo har ciki, masu manyan kawuna brown. "Ah, oh my God, mommy, zan sha nono." Ta yi magana a sakalta tana turo baki. Manna kanta ta yi akan nipple ɗinta, ita kuma ta kai ma ɗayan tafka da hannu, tana yamutsa shi tana tsotsan ɗayan. Hajiya ta fara sakin layi, ruwan gindinta ya fara gangara har yana sauka ɗis-ɗis akan katifar da take zaune. Ta jingina da allon gadon. Saka hannunta ta yi cikin rigar, daughter ta fara mata cakulkuli, wani susucewa ta yi ta fara gantsarewa. Hakan ya ba Karima Madam damar cire mata riga. Ƙura ma matasan nonuwanta da suka batse suka bokaro cikin bras ɗin kawai ta yi. Sai ta kai hannunta tana kai tana shafawa a hankali, tana wani lumshe ido kamar mai jin barci. Ganin hakan ya sa ta hankaɗa ta ta faɗi kwance, ta fara sakin gindinta da baki. Bayan ta kwanta gaba ɗaya a jikinta, ƙafafuwanta suna kallon fuskar Karima Madam, ita kuwa gemunta yana kan ƙasan maranta wajen maɓuɓɓugar gashin durinta. Sakin baki ta yi a hankali, wani kakkauran yawu ya gangaro yana ɗan tsiyaya a cikin saman tsakanin durinta. Oh wash, wash, ah, ah. Ba Karima ba, har tasu Zakiya da ke gefe. Ganin yadda yawu ke da lala akan durin Karima sai da ya kwance musu hadda. Tuni Zakiya ta tala kafa guda, ta cusa hannunta a cikin wandonta ta fara kwakular durinta. Yatsunta ta luma a cikin HQ ɗin Kariman ta ƙasa ta fara caccaka da zafinta, tana gurzar saman tsokan tsuliyarta da harshe. Yauƙin miyau da ruwan durin Hajiyar ya cakudu ya sa harshen su zazzamewa. Buɗe makoshi Hajiya ta yi ta fara sambatu tana nishi. "Wayyo, wayyo, wayyo, daughter, akwai daɗi. Ah, wash, zaki ci tsoliyar tsohuwa, wayyo daɗi." Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, like, comment da sharing.